Yanda wadda kake so idan ita ta nuna ba ta son ka, kai kuma kana so ka janye, za ka janye amma cikin mutunci da kuma girmamawa. Amma kuma duk da hakan kana nuna kai ɗin kana son nata, ba wai son ta ne ba ka yi ba. To, zan shiga cikin shirin, sai ku biyo ni domin kasancewa tare da ni a cikin wannan magana ta ƙarshe da za ta haɗa ku, ko kuma ka tura mata saƙo ita wadda kake ƙauna ɗin. To, ga shawarar ka ɗan uwa kamar haka. Na daɗe ina ƙoƙarin nuna miki abin da nake ji, ba wai don na yi wasa ba, amma saboda na ga ke na fi darajawa a idona. Sai dai kuma yanzu na fahimci cewa ba dole ne kowa ya ji abin da ni nake ji ba. Don haka yanzu zan daina matsawa ko kuma neman abin da bai kamata ba. Ba wai saboda ba na son ki ba ne, sai dai na fahimci cewa soyayya ta gaskiya ba ta buƙatar tilastawa. Zan ci gaba da yi miki fatan alheri. Ina fata Allah ya baki wanda zai faranta miki rai, kamar yadda shi ne burina wadda nake so in kasance tare da ke a da. Amma kuma daga yau zan kula da kaina da kuma bar lokaci ya nuna komai. To ɗan uwa, wannan ita ce shawarar da zan baka. Abin da wannan magana take nunawa, tana nuna cewa kai mutum ne mai zuciya, ba mai fushi ko kuma wulaƙanci ba. Wannan magana za ta tabbatar mata da cewa soyayyarka ta gaskiya ce, za kuma ta bar tunanin ka a cikin zuciyarta cikin kyawun yanayi, ba wai baƙin ciki ba. Ɗan uwa, ya a ɗauki wannan shawarar ga masoya, kuma za ta baka damar ficewa a hankali cikin kwanciyar hankali. Wannan shine. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni a cikin wannan channel ɗin ta mai albarka.